Su guda, na bata guda, na bata guda, na bashi guda, na bashi guda, na basu guda, na basu guda, na basu guda guda, na basu guda guda, na bata guda guda, na bata guda guda, na bashi guda guda, na bashi guda guda, na basu guda guda, na basu guda guda, na basu guda, na basu guda, na bata guda, na bata guda, na bashi guda, na bashi guda, na basu guda, na basu guda, na basu guda guda, na basu guda guda, na bata guda guda, na bata guda guda, na bashi guda guda, na bashi guda guda, na basu guda guda, na basu guda guda.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 25 ga watan Yuni shekara 2024, sai dai sauran kwana 5 kacal. Of course, shekaran da za a raba shi biyu kenan in Allah ya yarda, sauran kwana wato 5 shi 2020, 2024 will be halfway through. Shi sauran the next half na, yes, of course, resolutions nan, kada ku rage, you can still work towards them. We have 6 months more to go, which also means that muna da kusan da in ce 6 months to elections kenan. Yeah, that's like 23 weeks, inshallah, to elections, because that's the major event na wannan ainihin shekara, and amazingly kuma zai zo a ƙarshen shekara ɗin ne. Of course, ni da abokin aiki na, ni ne naku Amir Muktar, tare da wato abokin aiki na sarauniyar Dandawa, ko kuwa the Queen of Dandi Kingdom gaba ɗaya. Kasan nan mun tara daga sarkin zango she sarauniyar Dandawa. Sarauniya, salamu alaikum, ina kwana?
Alhamdulillah. Alaikum salam.
Ya al'umman Dandi Kingdom Da kingdom nan?
Lafiya. Ne Suna lafiya.
Ya fada?
Alhamdulillah.
Ok, masha Allah. To, mun gode wa Allah. In ji wani wai da safe ga kina fasa ido. Ya ni sai ban gane ya ake fasa ido ba. Amma dai to ai kin sha jiya ce kina fasa ido da safen ga, waton fitowanki nan, kin gane ko? Aha, kamar irin a samu cikin dare, ka gane ko, wani haske ne a cikin dare, wato cikin dare an kashe fitila, ko ina ya mutu, kin gane, ya yi duhu, kin gane ko? To ko ina ya yi duhu, amma da kina fitowa she ki haskaka ko ina, kin gane ko? Aha, irin shi ke. Oh, in fato mu fa kamera tuno so aba, don Allah kwaje kamera kanta mana. Me wai me kamera, ka dibiya waton kamera a kanta a ga hasken duniya. Oh please, mun fa focus nun tuno so, don Allah ko dibiya kamera kanta, An so a ga hasken duniya. Yanzu haka almajirai da ke kallon shi ka je suna jan ayoyi, fatabarakallahu ahsanal khaliqin. Anyways, 23 weeks to elections, Bawumia bai fito da running mate shi ba tukunna. To running mate ya zo, na ce 20, yeah, 23 weeks. Running mate ya zo 23 weeks, wani aiki zai yi?
Still akwai ababai dama.
23 weeks. 23 weeks.
Kasan I'm sure ba su yi setting kan wa suke son ya zama running mate Bawumia ba. In ka duba, I think yesterday or na mun ji kamar S da wasu, for instance, wai kamar kan da suke jin nan, kamar dai Bawumia da kanshi bai da wayo da zai appoint wanda ya kamata ya zama mai running ba nan ba. Is this running mate kuma, is this something you should lobby for or gamble about? Is a bar shi shi da kanshi ya samu ya select Wanda yake so, instead of Kan da suke ya kama kowa na son kowa na kai, everybody just lobbying for that.
Ya zabi wanda yake so. Ta jagule. Wani ya ja, wani ya ja.
I think ba su yi setting, inda su yi setting da NDC suka yi setting, ba su kawo nasu ba. They are not really setting on that.
Don 23 weeks dai, honestly ni na gani kama lokaci na wucewa.
But still, June dai bai end by yeah, June bai end So maybe by close of the week mu ya muji wani abu or the course of the
Yes, lokaci lokaci na wucewa. Kin san in ya kai campaign ya yi zanga-zanga sosai, ya kamata wani ya kama arewa, wani ya kama kudu.
Yeah, lokaci dai ya kai ya kamata da ya unveil ya kan shi running mate shi, because still nan shi kawai ne yake ya gaji.
Ka gane ko? Ya gaji, ya kamata ya samu steer shi ba spare driver ba komai.
Wani kuma shi yana wani wuri kuma ba, he's doing all by himself. But anyway, su suka san whatever is that is happening internally.
But still ya kamata su gaggauta.
I'm sure ko ya aka Whether by hook or crook, they should announce the running mate for the New Patriotic, for Bawumia.
The policy The policy New Patriotic Party is that idan kana in power, ya kamata dai kana da kaman wani one year ka announce running mate ka, that's election year kenan. Kana da like wani one year at least ka announce. In kuna opposition kuma, 2 years. Aha, kana ka yi announcement in kama 2 years before election kana da running mate ka. That's the abin gansun nan. To yanzu mun zuwa one year ya rage, har ya zo 6 months kenan. Har yanzu dai bai ma kai 6 months kuma.
You should understand. Internally na, abin da ke damun su internal right now is kaman a uniform, kaman an je
Yeah, arewa.
Arewa ya kamata a nemi, that's the main problem.
Abin da ke damun su yanzu.
right now ya kamata su duba su settle that. Kuma in ka duba all the sunan da suka kawo for the running mate, they are all from the south.
Ba ga wani abin nan kusan kamar NDC bai cika damun su haka nan ba, like wannan ya su uniform nan.
So
Don ka duba lokacin Rawlings misali da Atta Mills, kin understand, su ba wani batun ya su uniform.
I think NDC, the one thing about NDC, su understand, sun gane inda suke samu voting su, and then they are working around Around that.
Around.
In ka duba, just kada ka mention them, it's not really a problem to them. When you have to know if it's a bashi the north. So they are not really, they don't pay much attention To that.
to that. No.
When ka duba the history of their party, for Rawlings, for instance, Anche is from the Volta region, and then Atta Mills from the Region.
Central region.
Shi suka samu Mahama, And then even his vice in Shinga from From, yeah, he's also a Fanti.
Mahama from the north. Amissah-Arthur. No.
Yeah, and then yanzu kuma Jane.
Jane.
So in ka duba, it's centered around inda su suke samu.
Samu.
Kuma ba su doki ya ke kiran shi, ba su bari tribe ya yi musu yawa, aha, da ethnicity ya yi musu yawa.
Wannan bambanci ya shiga harkar the NPP,
Unlike the waɗanga is their it's their tradition. Aha, it's a tradition in the party, so you can't do away with that.
Because da kyar ka ji like irin NDC, musamman ma irin kamar wai wani politics bambanci na like musulmi ne, Ashanti ne, Northerner ne.
wanga ya kamata for the masses Yeah, or Ashanti ne, ko Badagombe ne, yeah, so they've not really paid attention to that.
Like Yes, don ka duba ma, tun da aka yi NDC ko musulmi bai taba yin rani, amma still
No. It has not, but it has never occurred to the kamar they are not, but something da ya zama musu problem ne, yeah.
To For them, you could realize kamar an waye gari ya zama musulmi, Ba ruwansu, ba musulmi ba, ba ruwansu, kind of, and it's kind of working for them.
They don't care.
Can you understand that it's kind of working for, and that's what is worrying the NPP right now da muke magana ga rashin su. Yes, abin da ke damu NPP yanzu hakan gan da muke magana da yake ya bari ya jinkirta issue running mate su, ka gani, kin ga to Allah ya samu dace. Anyways, election update kenan, a few months to election, that's 5 months 2 weeks, yeah, kind of less than ma, yes, a kwana tashi to elections, and so dole ya kamata mu bubuga kan kaɗan mu ba jama'a. Having said that na, yes, batun Cheddar kuma ba mu san wa zai fito da shi ba. Ah, muna batun NPP, batun Cheddar, batun Movement for Change. Kin san jiya shi ma ya yi magana, ya hit, ya buga bayan NPP da NDC duka. Wai har yanzu ba su fito da manifesto su ba. You understand? Kuma ya ce kamar zai aiki da 40 ministers ko just 40 ministers.
Yeah, 40 ministers.
Yes, Yeah, that's Movement for Change. Yeah, ya ce zai aiki da just 40 ministers. Yeah, interesting days ahead. Interesting days
Shi na shi nan reason ne yasa maganganun shi bai hold water ne because you Yeah, Alan.
Talking of Movement for Change. Okay.
You were once a member of the New Patriotic,
Patriotic Party, a leading, like a front member.
All these things you are telling us now, what prevented you from bringing it on board for them to also look at it? Yeah, don kama mata kaman obviously mun ji ba ya ce kaman shi people started to hate him, ya ce kaman he's just a driver's mate. Shi ma ne zama vice president kenan. That means ba komai zai kawo, but still you could equally give them your advice. So me, Alan dai, well, Alan is a fine gentleman. Alan ya samu dama, probably would lead the country, would have led the country, but then I don't know, because ya samu dama, ya jima cikin politics, but there's no, you can't point a finger come on for the past years na cikin politics na. These are some of the initiatives da ya kawo aka implement, ya yi aiki, ya musu aiki. Okay, fine, an ya mention a couple, one or two, but now that you kana so a vote ma, ka samu dama, ka serve Ghana for a very long time. Sometimes ma an zo ma in ba don politics bai zo ba, people even forget about you. Sannan yanzu da ka zo na, you are telling us all these 40 ministers, you can work within 4 years. Kai, you don't wait me, you don't have to wait for 8 years to be able to do what you can do in the 4 years. Then every president should be able to do. I'm back for 4 years, and so you have to be able to do all this in 4 years. So magana yake, okay, fine, but then still it's like magana nan da kan shi bai da nauyi because fine, on paper you should be able to do it.
Yeah, na understanding ki Da ya kamata a ce he's been celebrated for abin ga years in the ya serve the Trade and Industry Ministry na da ya kamata a yi a gan wasu initiatives, correct ones, a ce kamar lokacin Alan, lokacin Alan, lokacin Alan, then at that time na akwai few ministers that you can point fingers at in terms of some of these things in like kamar lokacin shi kaza, lokacin shi kaza, lokacin shi kaza aka yi, akwai su, so da inda an samu irin wayannan outstanding achievements nan from Alan Kyerematen.
So ya kaɗan, regardless. And then yanzu she break away from the NPP, Then ka gani, you see the support that they But it's like ko ya fita cikin NPP na ma still bai change komai ba.
NPP. Of course, of course, of
So
Jiya dai na ga supporters din shi na so Sadiq Boniface, su Sadiq Boniface da yeah, they were with him actually.
Oh, delegates kai kana Mutanen shi yes. So I just hope Well, it's politics.
Maybe ya ba Boniface running mate.
Oh, yeah.
Maybe.
Just maybe.
It's possible. It's possible. She mu duba Cheddar kuma shi ma wanda zai fito da shi.
Well, Cheddar, Batun Cheddar da kan shi, to me, honestly, in dai muna call political parties that go like head to head with each other, kaga muka kira NPP and then NDC, because these are our major political parties, like among Democrat and Republicans kenan. Maybe wanda da ya kamata a yi batun shi shine Alan, because of his figure, or let me say his personality, and then because of the role da ya buga cikin new
New Patriotic Party.
Yes, party, and then yes, his years of experience in politics. So his some is also an interesting figure to look at during this election period. But Cheddar is not that interesting like that. There's nothing.
Ya fi kowa billboard fa.
Billboard, the PR work, you can do it at any time you want.
Ya fi kowa billboard Ghana.
It's like Cheddar is not really. It's not an interesting figure because there's no surprises about him. And then maganganun shi da kuma da yake faɗi nan kuma sometimes kana kan maganganun shi nan, some of maganganun shi na lack, excuse me to say, one kind of maturity cikin maganganun shi.
Wai ya yi ya yi teku Accra zuwa Kumasi.
So for him to me Yeah, for me personally, the Cheddar is not an interesting figure during this 2024 election. Maybe you have to ya kawo ya pull up surprises from his bill, but after the unveiling, nobody's really interested on about Cheddar again.
#TheNewForce da kuma Movement for Change, New Patriotic Party da kuma National Democratic Congress and
then Movement for Change.
Movement for Change, yes, of course. Akwai su Chirabosom da su, LPG.
So you see, Oh, for them, they are excesses. Su ne they are excesses.
LPG na ba na gas nan bo, na
Party.
Party, na political party.
Suna nan ga su PNC da sauransu.
PNC, CPP,
Su still suna nan.
PPP.
Kube. Still logon su kube.
PNC kube. CPP shi ma kaza.
Akoko.
Akoko. Ba yi ban she wanga kuma elephants. So imagine the elephant and the akoko fighting.
Umbrella. Interesting, ya ke kiran shi.
Interesting.
Logos.
Logos, yes. Interesting logos, yeah. Right, so mu fara da motivational quotes. That's wani abu kadan game da elections in this year. Life isn't about finding yourself, life is about creating yourself. George Bernard Shaw kenan. George Bernard Shaw ya ce wai life isn't about finding yourself, life is about creating yourself. Wannan George Bernard Shaw, ina tuna da shi sosai don ya taba wani magana game da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani kyawawan maganganu, kalamai game da leader, outstanding leadership na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wani littafin shi, shi George Bernard Shaw. Yau George Bernard Shaw yana mana magana game da rayuwa, wai life isn't about finding yourself, wai rayuwa ba duka dukan shi ne ganewa ke waye ba. Life is about creating yourself, wato kai da kanka ka zama, ka tsara ko kuwa ka shirya kanka, ko kuwa, in fact, ban son use the word ka halice kanka, but then ka halice kanka, wato ka zamo abin da kake son, ka kirkiro kanka. Yes, that's the word, ka kirkiro kanka. A gane koya, ka kirkiro kanka, wato abin da kake son ka zama a rayuwa ka kirkiro. Ba wai ka gane ni waye ba. Eh, za ka yi ka gane ni waye, ya to ni dan shugaba ne, ko kuwa ni dan minista ne, ni dan gwamna ne, ni kaza ne, a ni dan liman ne, ni dan sarki ne, ni dan waziri ne, a ni dan me wace ne. A gane ko? Of course, yeah, za ka gane, yes, wannan ka gane ke waye. Amma bayan ka gane ke waye, ba wai ba shine rayuwa ba, amma rayuwan ita ce ka kirkiro kanka, abin da kake son ka zama. Don shi gwamnan, kada ka manta, watakila shi gwamna shi dan kaga dan mai goro ne ko dan waye, shi dan majalisa, shi ma in ka duba asalinsa shi wanne, amma shin da ya kirkiro kansa ya zamo abin da yake son ya yi mai ya zamo. Aha, so ba abin da ka kai waye ba shine abin ba, amma kirkirowan kanka shine rayuwa. Kuma kai ne zaka zama ka ce kamar to ga hangen nesa na ko ai bai yiwuwa ka je ka koyo aikin tela, ka shiga tiyata, ka je kana surgery. Bai yi. Shi dai ka je ka koyo ilimin surgery. Ka je ka koyo ilimin surgery, sa'annan ka shiga tiyata. Kuma ba bai yiwuwa ka je ka shiga ka koyo ilimin surgery, she ka zo ka shiga abin nan, ka je kana buga kafinta, kana abin in kan yanka abin ma ya lankwace ne ko. Aha, to kirkirowan kanka ne, zaka hange wani direction ne ka ta tafiya kana waton zuwa. That is daga waton George Bernard Shaw. Ban sani ba ko kina da wani karin haske.
You said it all.
Yes, ki zuba. Na ce rana guda sai ku tara, ku shirya abin ga wani program ne, ka gane ko, na motivation kawai, ka ga aje mu dan motivate, a shirya a karɓi kuɗi, regular 200 Ghana, VIP 500, yayi yayi. Ah, zo come and discover yourself, abin gan kenan. Theme kenan.
Yeah, self-discovery.
Discover.
Self-discovery and mental awakening.
A mental awakening, yawa, you see, ah, kin ga PR kina sama sosai. So mun shirya. Alright, so away from wannan, mu duba Weather yau da safin ga weather yayi a bit romantic ko ya irin weather ga la ban na tuna tamun da muke Turai. Yeah, haka kullum yake, kullum haka ba wani rana, no. Kullum the weather is romantic. Ya samu duba.
Duba na Ghana.
Na Ghana updates in weather forecast ko weather report. Okay, so weather report na yau kenan. Ban san ko za ya fafasa cin da dai chief chief meteorologist.
Wannan muka duba Ashanti
Wannan kalmar na kin san kiran shi na da wuya o.
Meteorologist.
Me?
Meteorologist.
Meteorologist. Okay, chief meteorologist. Meteo. She mu futa kawai.
Yes.
Chief Meteo.
But Say it faster.
Chief meteorologist. Right.
Kuma muka duba muka kama Ashanti Region da sun samu light rains yau sai kana Ashanti Region ko kuma sai ne ever so za ka fita, you should make, An umbrella, get yourself an umbrella.
Ka nemi umbrella. Ko raincoat.
Yes. And you know I have a problem with raincoats.
Really?
Yeah.
Oh, ina da wani o. Na zo da wani.
Sannan kuma muka duba Greater Accra kuma.
No, what's your problem with raincoats?
I don't know, but I just have weird problem to raincoat. Na kamar yanzu kana tsaye cikin ruwa. Kana cikin
Na'am.
I mean, I don't mind. And then also Greater Accra mun samu ruwa, but then not that much. Yeah, kaɗan, and then they stop and then continue at some point.
Kuma wani shawa-shawa hakan ga.
Yes, So even for now, around 9 going to around 10, we have some light rains, the sauransu. It could equally be heavy, just in case. Because sometimes now, jami'an da kai suna nan no sai su updates kamar there's a change in the weather.
There's a change in weather.
So just like muna ba ku Yes, muna ba ku updates, then there could be some likely changes in the weather conditions.
Allah Allah ya trikin su.
Sa in za mu fita mu mai da hankali, and also muka fita ana ruwa, mu samu inda ya zama muna safest place to be. Avoid fuel stations da gas stations.
Yeah, ƙarƙashin itace kuma ba sai ana ruwa. Aha.
Just mu samu safest places.
Safe.
So in dai kai ka je gida kuma ne she ka je gida ba You can just find yourself a safer place to
Kamar masa. Ka fita da Wellington boot kuma ka fita da shi. Do in ana flood area kan nan aka samu Wellington boot da raincoat da
So my problem with the raincoat is that yanzu kana sai ruwa ya ma duka sosai, kai kuwa ga troski za ka je ka hau.
No.
Ka samu troski nan ka cire coat idan ka zo ka zauna kusa da wani ba ruwan da kake yake ruwan da ke kai coat, raincoat ganin ba sai kamar za ka spread.
Ai yanzu abin da ake yi ne No, in da ka cire, in da ka hau mota ba, kana cirewa ka kakkabe ka shiga mota.
So it's a bit disturbing. Motar kana ma gane ga suna da time haka ne.
Oh, haba.
Motar nan da ke move 5 1 5 seconds.
5 seconds. Kana ai kana buɗewa kana rrr haka yake ruwa, kin san yanda yake ne, kana buɗe rrr haka zaka buɗe, shi ka cire, shi ka kakkabe, shi ka kaga yanzu ga na kare, shi ka shiga mota.
Well, It comes in handy though, but but then I will go in for an
The only problem is in kamar zaka shiga lorin na har yanzu ana ruwa.
Ana ruwa.
Inda problem ne, amma shi dai kamar masa kaɗan, Eh, ka yi ta.
Ba shi, a Africa muna abuse komai.
Uku.
Raincoat ga ina da shoka an shi ne for light rain saka. Za ka fita irin shi na, so that you don't wet your shirt or wani. But ana heavy rain haka.
Heavy downpour shi ko umbrella ma, umbrella ka shi ba su ruwa na yi na ruwa na ruwa.
You still get wet, yeah. Anyway.
Right. Anyway ko anyway. Yanzu
Mun zo ba ta market mutane da safen.
To, anyways, health tips.
Sɛ wowɔ ulcer na wako a ɛnkɔ a, twe bɛn me na menkyerɛ wo adeɛ bi. Yɛfrɛ me Israel Mensagota, na aha yi ɛyɛ Good Living Ghana. Adeɛ a wohia no ɛyɛ ahaban a yɛfrɛ no aya. Ɛtaa ɛwɔ abɛ so. Sɛ wonya bi a, tete, woba fie a, hohoro ho na blende. Afei sɔne so na nom glass baako anɔpa, glass baako anwummere, na wobɛhu nsesaeɛ kɛseɛ. Sɛ wontumi mblende nso a, wode sa nsuo gu ho na noa, na afei sesa ɛho nsuo no na nom no sɛdeɛ medi nkan kyerɛeɛ no. Wobɛtumi ayi so cabbage nso de ako wo ulcer yareɛ no. Deɛ wobɛyɛ ne sɛ wobɛblende wo cabbage no na afei woanom sɛdeɛ medi nkan kyerɛeɛ no. Wei deɛ wonsɔne so. Ɛsiane sɛ cabbage ɛwɔ mpampan nti, cabbage deɛ no ne nom ɛɛya. Menkaa sɛ ɛɛnwono. Enti follow yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛposti video bi a, wo nso nsa bɛtumi aka bi.
Okay, so kan Good Living Ghana, batun ciwon ulcer kenan. Amma before that ma, kafin a prevent ulcer nan da kanshi, mu bar yunwan mu da kanshi, cikin mu da yunwa, yunwan banza wanda bai zama mana dole ba. Inda akwai dawa, in ba kuɗi kuma to Allah ya kiyaye gaba.
Still, even if ba kuɗi, for instance, at least one up you should have some cold ruwa ne. You should be able to take water.
Wani koko ma in ka faɗo kai ka buga.
Something, because We all have the habit of not eating early.
kafin da kunu ya zo.
Sometimes you wait till 10 a.m. or sometimes 11. Yesterday, for instance, I need a Selma Gidaga. We for some strange reasons the bamu ci abinci ba har later in the afternoon. No, it's not as if you don't have money to buy food or, but then there are this there are
Da sai ce ya shi ba ku da kuɗi.
Ya me yasa ba mu da kuɗi za mu sa abinci da shi? How on earth za mu zama ba mu da kuɗi za mu sa abinci da shi?
It's possible. It's possible.
It's not possible.
Oko.
It's not possible.
Oko.
It can be possible.
That you don't have money to Eh.
buy food. It can be possible.
Oko.
It can be possible. Da ikon Allah.
Ah.
It can be possible.
Ah, da ikon Allah.
And then equally kuma ya ba da remedies kamar cabbage da wai mai nunu.
Eh, wani abin wannan I think kaman kan abe yake kan
Ah, ba nunu bane dai ba, then ya mention wai aya.
Really?
Eh, I heard ayo, I was about to say.
Ban san cikin leaves haka nan ba.
Ah, to. Ko ni ma I don't know much about leaves, but then tun da dai ya bayar da remedies na, should be ka duba remedies nan, don an ce kamar you can just go sai ka je ka blend ka zo ka sha without any prescription, or maybe ka tambayi wani herbal doctor ya ce kuma is equally good, aka duba system ka, you can equally take in cabbage, or maybe ka je ka sha cabbage ga shi kai, no, probably you are allergic to cabbage. Ka je ka blend ka sha, shi kawo maka another
Ya kamata ka yi cikakken bincike da kyau.
Before every update da muke kawo, in dai aka gwada remedy, don't take it on TV gabadiya to do self medication. Ya kamata kai ma ka je, in ka je hospital ne ka tambaya, or any herbal hospital kuma za ka yi ka tambaye su ne.
Kwararre certified herbal practitioner.
So ka je ka samu lafiyan kan ba ka nan just doing it ne ka je ka sha wani maganin da bai kamata ka sha ba in the first place ba. We just hope that mu ya mu samu so one or two things on that da zai ya ba mu lafiyan da muke nema.
Yeah.
Sha kuma a ci abinci, in ba kuɗi ma sha ruwa.
Sha ruwa.
Ko wani koko ma ne ka fado kan. Sometimes nan kara yi wasa da free food kuma. In ka je she ka kawo da yawa gida, ka spec fridge ka, I mean, kaya kana heating shi kadan kadan kana cin. Domin muna kan street, you understand, mun san da lamarin yake. Yeah, so in free food kaka yi wasa da shi. Sunday ka duba inda ake aure da sauran sun kaya, ka je wuri biyu uku, ko wani party, I mean, duka yana da muhimmanci. Sha dan spec fridge nan a ta heat, ana cin shi kadan kadan, shi ma ya taimaka. Aha, bari Cikin da yunwa.
Don ba fridge fa.
In ba fridge, in kana da wani hanyoyin da za ka yi ka preserve shi kaɗan dai, ka yi ka ci wani 2-3 days dai, labas kamar banku haka, in gane ko? Aha, ko baka sa fridge ma, wani kwana 2 kaya ka buga. Isa in ka je misali, sai ka duba ka sassauta. In shinkafa ne zaka wanda za ka yi ka buga shi gobe, sai ka nemi banku kuma da za ka yi ka ci shi wani 2 days later ko wani abu. Kafin then nan ka samu wani abu kuma da za ka sustain kanka zuwa
Sustainable development.
Yes, zuwa the weekend nan kuma ka je another free food hunt. Yawwa.
All right. So today, what do we have for question Of the day?
Question of the day. Which of these two options would be more advantageous to your future? In ji wani fiture. In your current financial situation, investing money to your future in your current financial situation. Number one, shine investing money, or two, saving money. Investing shine ka saka jari kenan, wato ka yi business ko wani abu da shi da kuɗin, or saving money, ko ka je ka ɓoye kuɗin. To kuɗi kana boyewa, value na ragewa ai ko? Don ka ɓoye ya kafin next year baka Eh, okay, shi ya ta karuwa.
Maybe yana bank ai. Yana bank, Yeah, so saving your money, so probably you are saving in the bank. So depending on the kind of savings da kake da shi. Za ka samu yan bank kuma sun iya cuta mutane da wani small, small, small
deductions.
No. Aside deduction, because they are working with your money, then like interest.
Ya kamata suna kara maka.
So maybe anyway, but then investment is I would have gone in for investment. I would have maybe one of the daily can save for daily, like just saving for saving days, for rainy days. But investing, in case I'm a good investment, I tell you, you can be home not working, but then your money will be working for you. Just be making your money home.
Investment ma zai bari kuɗin da zaka je ka ɓoye nan ya karu ma mo, don ka ɓoye kuɗin ne ka use shi for wani harka. Amma when you invest it, sometimes na akwai risk dai, akwai risk, domin in business in bai saya ba, it means ka bolos kenan. Aha, inda
Yeah, so it's an ce good because
Yeah, okay, that's why you emphasize on the good investment in
yeah, sun zo ka je ka invest cikin wani abu da bai kamata ka invest ba. Shin nan hasaran shin nan is dangerous, can cause suicide.
Exactly. Kaman Ghana ga kaje kaman za ka yi gona apple, za ka yi gona apple Ghana, a san bai ko wani abun da bai fa ba so nan ganga. Kaman ka je unguwa da musulmai, masha Allah, akwai musulunci sosai, shi ka je kana sayar da miniskirts, shi ka sa abinka. So which of these two, wai wanne daga cikin wayannan guda biyu zaka zaba kake gani kamar zai fi ma amfani, looking at current financial situation ka, in ka duba halin da kake cikin in terms of lamarin tattalin arziki a halin yanzu? Na farko, kamar kana da kuɗin, mu ce misali kana da 10,000 Ghana, wannan kuɗin za ka je ka yi saving din shi ne, za ka je ka baya ajiya, au kuwa za ka invest kuɗin, wato za ka yi jari, wato za ka soma aiki da shi kaɗan-kaɗan, kana wani ɗan sayar da sayarwa ko me da wannan kuɗi? Menene daga cikin wanga biyun ga za ka yi?
Menene naka? 0553, okay, 683010. Okay, wait.
One way Brown way in both scenarios money is being mentioned. Please come again. Yeah, so money, but what do you decide to do with the money? Are you investing or you are saving?
You have the money.
So you should also come again with your answer.
Yes, you have the money.
So what are you doing?
Like I've given you 10,000 Ghana.
$10,000 billion Ghana cedis.
Will you save the money or You invest?
Invest. And then Hajj Akim, okay, one more investing, money saved will eventually lose its value.
Of course.
And then Alhaji Hakim kuma we go to Abuchire, best investment ever.
Yeah, use the money to japa.
Japa. And that investment, My investment, come yes, succeed, my it's the best investment fa.
Use the money to japa. Ah. Charlie, ka samu ka japa.
Seriously, in ka je fa ka je fa Sai Allah ya malam na shira.
She fa.
Shi kenan fa. Ka gama. Yeah,
Ko alama ka samu.
Ka samu. It's a done deal.
Na ce maka so ba investment in wasa. Waye wannan magana?
Alhaji Hakim kenan.
Alhaji Hakim ya bad boy.
Yeah, and then
Alhaji Hakim, na gode. Mun gode.
From here ya kamata mu plan kana zai yin japa.
Kake da mu ki je ki kawo mini abin ga beli.
And then investing because all I have saved over years have depreciated greatly. Yeah, and my current financial situation dear. Mama min kakra.
Na fufu kan top lot.
And top lot.
Irin fufu kan top lot na wani kenan. Ce bari mu ci ya za yi wanga bai sai mota. Ba kai ka fara business da shi. Za ka ci. Okay.
And then kuma we investing in my momo business is the way forward. All right. So he's also choosing investment. And then if you invest, you get a very
Momo business baka bukatan kuɗi da yawa. Kana bukatan kuɗi amma ba da yawa ba.
If you invest, you get a very nice haircut. I don't want any haircut. Susu box, susu box, simple crap. Well, I'm sure she na batun, banks da sauransu clean up person da aka yi, and maybe in ka invest in kudinka at some point, bondholders, government ya zo after you. It's like a batun haircut shi ga. And I don't want investing will be more advantageous. All right, and invest only if bald hairs to come and give me sakora savings. So she one guy will go in for savings instead of investment because he's also talking about a haircut. Haircut. So these are some of the few messages that so you can equally send us your view. Are you investing or you are saving?
Wait, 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 if bald hair will come in, shi na batun cewa he's not going for investment kenan ko ba haka ba?
Yeah.
Kamar wait, no, read that.
We invest only for bald hairs to come and give me sakora. He's being political here.
Invest Yeah, for only bald hairs, bald heads.
Invest only for bald hairs to come and give me sakora.
Eh, sakora head kenan. Ai bald head sakora ne.
Su suka kawo haircut the time Ken Ofori-Atta. And then who is about here head here?
Akufo-Addo.
Akufo-Addo. Even kamo Ken ma bai da gashi da yawa kan shi haka.
Ba mu ya kuma mai da
Aha, yeah. So shi na shi the angle mai shi sa he is going for savings.
Ba Amma gaskiya a Akufo-Addo sakora ne ko?
Baka gani.
She ba mu ya kuma sakora.
Ba an yi magana ban taba ganin gashi Akufo-Addo ya. Anyway,
Akufo-Addo sakora, ba mu ya sakora.
Eh, ka san.
She Ken fa a pimpim ko shi ma sakora?
Ken kuma yayi baba.
Eh, shi yana da haircut ko? Okay. Ba zai bane.
Alright, so in Ghana now,
president da vice duka suna da sakora mai ne.
In now Ghana, where is the money to invest? See, from pocket to mouth.
Yeah, so we are saying that I've given you the money. The scenario here is an baka kuɗin kamar 10K.
But he's being more realistic here.
Yeah, but like, yeah, no. An baka 10K ko ka kai wani harka, ka gane ko ya fa at once ina faruwa ke ina faruwa wani ko ba ma 10K ba, wani 3K, 4K, kin gane ko yana ya faru like By chance sai na ya zo, ba mu ce kamar wani, ban ce kamar 100,000 ba.
No.
Daga ha, like wani harka dai na ya zo, yana ce kamar me za ka yi, ka save kuɗin ne ko kuwa Ka try ka invest, ka try da shi kaɗan kaɗan ka duba.
invest?
Even though we know, issue of investment, yanzu za ka invest kuɗi, gaskiya kana bukatan kuɗi da yawa ne ka invest an so aikin nan ya ci gaba da wuri. Investing kuɗi kaɗan na yana da challenges shi kuma da yawa. Yes, still na gwada kamar wani daga cikin risk ga za ka yi mai Za ka take, aha, because investing the money, like an amount of let's say 3K, 4K, 5K zuwa ma 10K, chale, ba riskin wasa ba ne.
Zaka take.
Aha, ba, honestly, ba riskin wasa ba ne. So ka yi ka invest wannan, mu ce 10K nan, ko kuwa Ka je ka sa bank, ka je ka aje.
Ka je ka sa bank. Save.
Ka save, because in ka save, of course 10K ka nan dai na nan, kamar yadda kika ce, depending on the kind of saving da kake mai.
Mr. May, did I hear you say you are giving me the money?
Ko account. Yes. So
All right, it's on record. You're giving me the money.
Don't worry. If my government come to power.
Which one is the government?
Ya sunan party gudan nan ma? Guma.
Cheddar. Wa.
Ke dai na tuna.
All right. We had your tuna now commercial break. We'll be back shortly.
In dai wannan gwamnatin nan ya zo power ba.
LPG.
Ɛwie ɔdɔfoɔ, ɛmo akɔaba ɛba Isaka Maame Herbal Clinic, ayaresabea a wɔnom nam nnumena ne ahan ɛsa nipa yadeɛ. Yadeɛ bɛyɛ na ɛha wɔ nipadua, honam ani anaa sunsum mu? Mekamfo Isaka Maame Herbal Clinic ɛde ama wo. Ɛno akyi, Isaka Maame Herbal Clinic ɛde nnuro ahodoɔ bi aba dwa so a ɛboa nnipa bebree. Deɛ ɛdi kan ɛyɛ Maame Herbal Mixture. Obi a stroke yadeɛ ɛha wo, mekamfo saa aduro wei de ama wo. Saa na obi a ɔwɔ body pains, wo honam yɛ wo ya, wo sisi, wo kotodwe, mekamfo Isaka Maame Herbal Mixture ɛde ama wo. Wei nso ɛyɛ Isaka Maame Blood Tonic. Wakɔ hospital, yɛsɛ wo mogya so ate, mekamfo Isaka Maame Herbal Tonic yi ɛde ama wo. Nom bi, ɛbɛboa mo mogya no aba yie. Saa na wo a wontumi didi, mekamfo saa aduro wei de ma wo. Nyame boa, wobɛtwa nkɔntɔmmoa ɛde ahyɛ Nyankopɔn di animuonyam. Wei ɛyɛ Isaka Maame Nimflex Mixture. Saa aduro wei, obi biara a wowɔ infection te sɛ diabetes, gonorrhea, syphilis, baba so, ɛnam mu yadeɛ biara a ɛha wo nipadua no, wo nsa ka Nimflex Mixture wei a, Nyame bɛyɛ adom ama ayaresa soronko atumi ayɛ wo dea. Wo a wo immune system ɛwɔ fam, kyerɛ sɛ wo nipadua no ahoɔden nhyɛ den nim no, ma wo nsa nka aduro bi ne nom, ɛbɛyɛ mfasoɔ bebree ɛde ama wo. Wei ɛyɛ Mamin and Cure. Obi a wowɔ hernia, ɛtwo ɛwɔ wo so, mekamfo saa aduro wei de ama wo sɛ bɔ mmɔden ma wo nsa nka bi ne nom. Nyame tumi mu ayaresa soronko ɛbɛtumi ayɛ wo dea. Wei ɛyɛ Mamin Paralysis. Obi a stroke yadeɛ ha no, yɛkamfo aduro wei de ama wo. Anaasɛ wɔ hɔ a na wo nan ayɛ titiritii, mogya ne mflow sɛnea ɛsɛ ne fata, bɔ mmɔden ma wo nsa nka Mamin Paralysis, ɛbɛyɛ mfasoɔ ama wo sɛ gyina brane. Wei nso ɛyɛ Flashing. Saa aduro wei ɛyɛ adwuma, bɔ adwuma sɛ fiada mpaebɔ. Obi a wo nipadua no mu efi adɔɔso wɔ nipadua no mu, amaman ne adeade, woma wo nsa ka wei a, efi biara wɔ nipadua mu no, ɛbɛhohoro aflashe wo body no mu ama wankasa wo nsa ampa wo nipadua no biribi afiri mu a ɛbɛma wanya ahoɔden soronko. Ma wo nsa nka Maame Flashing na ɛbɛyɛ mfasoɔ de ama wo. Wei ɛyɛ Maame Ulcer.